Sakamakon wani rahoto da kafar watsa labarai ta Faransa RFI ta wallafa a wannan rana ta 8 ga watan Maris shekara ta 2021, an bayar da kyautar Mo Ibrahim ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar mai barin gado Alhaji Isuhu Muhammadu, wacce ya kamata a ba da ta ga duk wani shugaban ƙasa da ya aiwatar da kyakkyawan jagoranci a Afirka a kowace shekara. Bayan an kwashe shekaru 4 ba a bayar da irin shi wannan tukuici ba, sai a wannan karo. A cewar kwamitin da ke ba da lambar yabon, shugaban ƙasar ta Nijar, Alhaji Isuhu Muhammadu, ya bambamta kansa da kuma ƙoƙarinsa na inganta ci gaban tattalin arzikin ƙasarsa, yayin da yake aiki tuƙuru ba dare ba rana don samar da zaman lafiyar yankin. Aisha Ba Jallo, ɗaya daga cikin mambobin kuma tsohuwar ministar ilimi ta ƙasar Gini, ta bayyana cewa, amma batu mafi mahimmanci ita ce shawarar da ya yanke na rashin tsayawa takara a karo na uku, wanda shi ne ma abin da ya bambamta shi da sauran shugabannin da su da mulki mutuka raba takalmin kaza. Mun zaɓe shi ne saboda ya cika sharuɗa. An zaɓe shi ta hanyar demokaradiyya a shekarar 2011, an sake zaɓen shi ta hanyar demokaradiyya a shekarar 2016, sannan a shekarar 2021 yana ƙoƙarin ya sabka, kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Nijar. Ya ba mu damar ƙarshe a Nijar. Bayan shekaru 60 da samun 'yancin kai, wannan ne karon farko da za a miƙa mulki a demokaradiyyance a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Ya bar mulki ne bayan wa'adi biyu, amma da dama na sukarsa da yin hakan bayan aiwatar da wani aiki kan babban abokin hamayyarsa Hama Amadou, wanda aka cire shi daga gasar zaɓen. Da aka aza mata ayar tambayar cewa shin hakan ba zai ɓata masa suna ba, sai ta kada baki ta ce, ba laifin shugaba Isuhu ba ne, in ji Aisha Ba Jallo, ya riga ya cika wa'adinsa biyu, ya nuna halin ƙwarai, yana mutunta tsarin mulkin ƙasarsa. Dubi ƙa'idodin da muka kasance muna yin bincikenmu a kansu, in ji ta. A ba da lambar yabo ta Mo Ibrahim a shekarar 2017 ga shugabar ƙasar Liberia Ellen Johnson Sirleaf, sa'annan kuma ga shugaba Hifikepunye Pohamba na Namibia a shekarar 2014, shugaba Pedro Pires na Cape Verde a shekarar 2011, shugaba Festus Mogae na Botswana a shekarar 2008 da shugaba Joaquim Chissano na ƙasar Mozambique a shekarar 2007. Sannan shugaba Nelson Mandela ya zama mai karramawa ta farko a shekarar 2007.